'Yan uwa, yau za mu gwada muku abubuwa guda bakwai wanda za ka iya yi da Android, portable Android, wanda suna da mamaki, matuƙar mamaki. Sanin kanku na 'yan uwa, yau lokaci ya kamu wanda ba mu iya aiki sai da portable Android. Ina iya ce muku ma rabin lokacinmu duka a portable Android yake wucewa, saboda ba ka iya minti 30 baka ɗauko portable Android. To ka biyo mu cikin wannan bidiyo don yadda za ka gani abubuwan da zai ma facilitate rayuwa tare da portable Android don magance matsalolinka na yau da kullum. Na fari, comment rester en sécurité. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a wannan lokaci namu na yanzu. Wani lokacin muna tsintar kanmu mun biyo wani guri inda babu sécurité, ko ko wani ya biyo mu, irin masu satar moto wannan, ko ko irin barayi, ko ko na zo gida ni ɗaya ne ina tsoro, ko ko na ji wani ya ƙwanƙwana mun ƙofa. To ga yadda zan yi in sa kaina en sécurité. Wannan abin da za mu gwada muku shine zai sa ya ku zama en sécurité kuma a kawo muku ɗauki a lokaci mai mahimmanci. Wannan application kuna ganin shi, gashi nan a rubuce, yana iya enregistrer video, audio, kuma ya gwada GPS ɗinka inda kake tak tak, kuma zai wa duka abokanka signal wanda kuke connection da su, ya yi alertan su ke ne pas en sécurité, kana buƙatar ɗauki. Mene kana buƙatar? Kana buƙatar secure kenan. Wannan shi application yana da matuƙar muhimmanci. Na biyu shine comment prendre une meilleure décision. So da yawa muna gamuwa da matsala wajen ɗaukan decision. Ina so in tafi waje kaza, kai anya na ga wani abu sama internet ina so in saye shi, ko kuwa na ga wata riga cikin wani shago ina so in saye ta, ko kuwa abubuwa dai da dama gashi na ka kasa ɗaukan decision, kana wasu wasi, ka yi nan, ka yi nan. To wannan application zai gwada muku yadda za ka ɗau decision cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Haka ne zai bambance ma da yadda kake so da yadda baka so. Kuna ganin shi haka. To wannan application in kuna ganin su, gasu nan, da na Android da na iPhone, gasu nan. Na uku shi kuma yadda za ka yi ka tura wani abokinka message ta WhatsApp ko message na portable ko kuwa wani abu dai haka daga cikin ordinateur ba tare da ka aiki da portable ɗinka ba. A misali, ka portable ɗinka ta yi décharge, ko ka mance portable ɗinka wani guri, kuma kana tare da ordinateur ɗinka. Bayan ka riga ka yi abin nan ɗin shi, kana iya aiki da portable ɗinka ko da wannan application ɗin cikin portable ɗinka, ka yi connecte da cikin ordinateur ɗinka haka. Wannan application mai suna Mystic Text, duka données ɗinka na cikin portable ɗinka za su dawo cikin ordinateur ɗinka, baka da matsala. Kana iya aika mishi message WhatsApp, message ya WhatsApp. Kuma wannan application ɗin ça va te permettre ka yi stocker duka fotunan ka cikin ordinateur ɗinka, babu wata matsala. Na huɗu, za mu gwada muku yadda za ka yi tuƙi cikin kwancin hankali, ko in ce freedom. Yan uwa, wannan application zai taimaka ma ka yi tuƙi a lokacin damuna da lokacin hazo. Za ka ga kana tuƙi cikin lokacin damuna ana ruwa, baka ganin gabanka sosai, ko lokacin hazo baka ganin gabanka sosai. To wannan application da kuke gani gashi na mai suna mai abun hibu hibu fason zai taimaka ma ka yi tuƙin ka tranquillement. Zai gwada ma komi da komi, information na saman hanya duka yadda ku sani, code dai irin na conduite, komi da komi saman hanya. Kawai speak ka ajiye portable ɗinka, ka yi activation shi, ka ajiye shi a gaban ka kawai, ko in ce a gaban tableau de bord ɗinka, komi da komi za a gani. Yan uwa, wannan shi na biyar, za ka yi aiki da portable ɗinka ba tare da ka taɓa ta ba. Yan uwa, wannan application mai sunan Web Control zai taimaka muku ku yi commander portable ɗinku. Tana yiwuwa kana aiki, ko in mace sai kina cuisine, hannunki din da miya da wa'ansu kayan miya da sauransu. To kina so ki kunna music, ko kina so ki kunna video, ko in an yi appel ki, kin rasa ya za ki ɗauka. To ba ki so ki bata portable ɗinki da wani abu, écran in portable ɗinki. Kawai kina iya commandanta juste avec geste de main, ko in ce signal na hannu kawai, ko na ido ko na sauransu. Wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci a wannan lokacin namu na yanzu. Wannan shi na shidda, yadda za ka yi ka yi testan battery ɗinka na télécommande. Yan uwa, kawai za ka wayi gari kaga télécommande ɗinka ya ƙiya, baka sani ba to battery ne ya cinye ko télécommande ɗin ne gaba ɗaya lallace. To ga yanda za ka yi.
Ko appareil ɗinka, portable ɗinka, za ka ɗauka ka hudda wajen photo, ka yi kama za ka ɗau télécommande ɗin photo mai ka sa ɗan gaban nan nata inda ɗan ampoule ɗin nan ya kasance yana kallon appareil ɗin, caméra ɗin taka ta portable. Kawai sai ka daddanna kowane touche na jikin télécommande ɗin. In wutan nan tana badawa, ɗan ampoule ɗin nan yana bada rouge cikin appareil ɗin kamar ta portable, to sai ki riƙe télécommande ɗinka ba batterie ba ne ya cinye, yana yi normal kenan, signal ɗinka ce ko ce télécommande ɗin ne ya lalace. To, na bakwai na ƙarshe shine yadda za ka kai mesurer wani abu ba tare da kayi aiki da mètre ba, kai ba maçon ba, kai ba menuisier ba, kawai za ka yi aiki da portable ɗinka ne na. Yan uwa, ba wani matsala ba ne, kawai za ka zo ka ɗau portable ɗinka, ka shiga Google Play Store, ka yi télécharger application mai suna wannan Z Up. Gashi nan in Android gare ka, kuma in ma iPhone gare ka, shi dai ne za ka yi installer. In ka yi installen shi, za ka zo ka kunna shi. In ka kunna shi, sai ka ɗauko abin da kake so ka yi mesurer, ka ajiye extrémité, ko in ce ƙarshen can, ka ajiye portable ɗin, sai ka danna start kawai, sai ka ɗauko portable ɗin ka zo da ita zuwa ƙarshen wancan gurin. Zai gwada ma duka mètre nawa ne, komi da komi nawa ne duka nan. In ka abin nan za ka sa shi haka nan. Kuma abin mamaki, kana iya enregistrer komi da komi da ka ɗauka, mètre in da mesure in da komi, kana iya enregistrer a cikin portable ɗinka, bakka da matsala. Kai ma daga yan uwa, ina roƙonka, yadda ka bidiyo wannan, ka yi ƙoƙari ka tura abokanka su ma su kalle shi, ka yi abonné, su ma su yi abonné, su yi aimer, su yi partager shi kowa da kowa. Kuma ka shiga cikin commentaire mu ka zaɓi wani application ne ya burge ka a ciki. Haka ne za mu gane ga application ɗin da ya burge ku, sai mu yi muku bidiyo a saman shi, mu yi explication shi pas à pas. Sai kun danna muna abonné kuma kun yi aimer, mun ga yawan bi ku, mu ma sai mu yi ƙoƙari mu kawo muku su daga na ɗaya har zuwa har na bakwai, mu yi explication shi.